الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu, mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara za mu ci gaba da karatun wannan tafsiri namu na Alƙur'ani mai girma, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci namu na Sheikh Jibril Umar Jibril, wanda aka fi sani da masallacin Triumph a nan Fage cikin jihar Kano. Idan ban manta ba, yau 20 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 4, 2023 miladiya. Kuma wannan shine tafsirinmu na 19 a wannan wata ko a wannan shekara ta 1444, inda jiya muka tsaya akan aya ta 31 a cikin suratul Nur. Yau za mu tashi kan aya ta 32, inda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Na'am, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da waɗanda ba su da aure a cikinku, wasalihina min ibadikum, da kuma nagartattu daga cikin bayinku maza Wa ima'ikum, da bayinku mata. In yakunu fuqara, idan suka kasance talakawa, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Wallahu wasi'un alim, lalle Allah madaukakin sarki mai yalwatawa ne, alimun kuma masani ne. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, wanda ba su samu ikon yin aure ba, to su kame kansu daga barin zina, hatta yughniyahumullahu min fadli, har sai Allah madaukakin sarki ya wadatar da su daga falalarsa. Wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, wayanda suke neman su ‘yantar da kansu daga bayinku wanda kuka mallaka, fakatibuhum in alimtum fihim khaira, to ku ‘yantar da su in har kun san akwai alkhairi a cikinsu. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga cikin dukiyar da Allah madaukakin sarki ya ba ku. Wala tukrihu fatayatikum alal biga'i, kada ku rinka tilasta ku yanginku akan su yi zina, in aradna tahassuna, idan suka yi nufin kamewa, litabtagu ardal hayatid dunya, domin ku nemi wani dan abun duniya. Wa man yukrihuhunna, duk wanda ya tirsasa su, fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim, lalle Allah bayan tirsasawar da aka musu mai gafara ne ko mai jin kai ne. Walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat, haƙiƙa lalle kuma mun saukan muku da ayoyi bayyanannu wanda suke magana dalla dalla, wa masalan min allazina khalaw min qablikum, kuma akwai misalai da izina na al'ummatan da suka gabata kafin ku, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma akwai wa'azi da wa'astarwa ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Wannan ayar ko waɗannan ayoyi da muka karanta guda uku masu girma sun ƙunshi hukunce-hukunce bayyanannu na umarni da Allah madaukakin sarki yake yi. A baya mun karanta ayoyin da Allah yake umarcin cewa a kame gani da kuma a kiyaye gaba. To sai a nan Ubangiji madaukakin sarki ya shiryar da bayinsa akan abin da ya halatta musu na yin aure, wanda da shi ne ake biyan buƙata, kuma da shi ne ake warware dukkan wata sa'awa, kuma ake ingije duk abin da mutum zai kai shi ga zuwa saɓon Allah. Kuma da shi ne za a samu sauƙi idan mutum ya yi aure wajen kame ganinsa daga abin da yake haramun, kuma da kiyaye farjinsa akan abin da ba a halatta mishi ba. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum. Wannan umarni ne da a yi aure. Ya ce ku aurar da al'ayama minkum, wa'yanda ba su da aure daga cikinku. Al'ayyumu, shi yasa malam ya ce, Imamu Shaukani ya ce, allati la zauja laha, wanda ba ta da wanda baya da aure, bikiran kanat aw thayyiba, wanda ba ta da aure budurwa ce ko kuma bazawara. Wal jam'u ayama, asalin ayayim ne. Wal ayyimu bi tashdidil ya'i, shi kuma aka ce ayama, ya ce wa yashmalu ar-rajul wal mar'a, yana hada da mace da namiji. Kaga kenan sai ya zama wa ankihul ayama minku, ku aurar da waɗanda ba su da aure daga cikin ku, ƴan mata ko zawarawa ko wanda mijinsu ya mutu, to ku aurar da su. Domin malamai sun yi ittifaki cewa ayyum asali ita ce macen da ba ta da namiji, budurwa ce ko kuma bazawara. Wasu suka ce yuqalu rajulun ayyum wa imra'atun ayyum, ita ma namiji ana ce mishi shi ma ayyum, haka kuma mace ma ana faɗa mata. Amma mafi yawa daga ciki sunan mata ne, sai da shi aka ara ana sanyawa maza.
Umayya ibn Abi Salt ya ce a waƙa salillahi darru bani aliyin ayyimun minhum wa nakihun. Kaga sai ce lillahi darru bani aliyin, Allah ka haskaka ƴaƴan Ali, sai ce ayyimun minhum wa nakihun, mai aure da mara aure a cikinsu, kaga matansu da mazansu. To da aka ce wa ankihul ayama, wannan umarni ne zuwa gawa. Malamai sun yi saɓani akan wa ake wa umarni. Magana ta farko aka ce ulil amr ko auliya, waliyan iyaye su ake wa magana. Da aka ce wa ankihul ayama minkum, iyaye da shuwa ubangidan bayi, wato ku iyaye ku aurar da waɗanda ba su da aure, matansu da mazansu a cikinku, ko kuma iyayen gida ku aurar da kuyanginku matansu da mazansu. Wasu kuma kace a'a, umarni ne lil azwaj, ga wanda za su yi aure din. Ankihul ayama, ku wayanda ba ku da aure ku ake wa umarni ku auri marasa aure. Amma Imamu Shaukani ya ce wal awwalu arjah, na farko yafi cewa da waliyai ake. Kuma domin wannan shine dalilin da ake kafa hujja da shi cewa ala annal mar'a la tunkahu nafsaha, cewa mace ba ta aurar da kanta, ba za ta aurar da kanta ba mace. Wannan jumhur na malamai haka suka ce, duk da yake Abu Hanifa ya saba. To aure sunna ce daga cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, shi yasa umarni ya zo da ayi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj, ya ku taron samari, duk wanda yake da iko yayi aure. Alba'a ɗin nan shine wanda yake da ƙudratin ma'una ta aure, nauye-nauyen aure da kuma ƙudurar iya biyan buƙata, to falyatazawwaj, yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basar, domin aure shine mafi cancanta ya kare gani, wa ahsanu lil farji, shine yafi kare gaba. Wa man lam yastati, wanda bai da takalif, bai da kuɗin da zai aure, fa alaihi bisawmi, manzo Allah ya ce to sai rinka yin azumi, fa innahu lahu wuja, domin azumi zai zama wata kariya ce a gare shi. Ashabu sunan su ma sun fitar da hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwaju, ku yi aure, tawaladu tanasalu, domin ku hayyafa ku yi zuri'a. Sai ce fa inni mubahin bikumul umama yawmal qiyama, ni lalle ni zan yi alfahari, zan yi tinƙaho ga al'ummatai ranar tashin alƙiyama. Wato zan yi tinƙaho akan cewa na fi mutane yawan al'umma. To a nan an yi umarni a yi aure. Wasu sun ce aure wajibi ne, wasu kuma sun ce aure sunna ne, domin malamai sun yi magana akan hukuncin aure. Shin aure mubahun ne, au mustahab ne, ko kuma wajibi ne? Imamu Shafi'i da waninsa sun tafi cewa akan aure mubah ne. Abinda ake kira mubah shine wanda yin sa banza barin sa banza, shine al-mubah. Ra'ayi na biyu kuma Imamu Malik da Abu Hanifa sun tafi akan aure mustahabbi ne. Shine idan mutum ya yi shi yana da lada, idan ko bai yi ba bai da lada, bai da zunubi. Wasu kuma malamai suka tafi akan cewa ra'ayin aure wajibi ne, dole a yi. Wa'yansu malamai na ilimi suka yi tafsili, suka rarrabe cewa idan mutum ya ji tsoron afkawa zina, to aure wajibi ne a kansa. Idan kuma ba ya da wannan tsoron zai iya kare kansa, to kuma aure ba wajibi ne a kansa ba. Kaga wannan yake nuna zahirin wanda ma suka ce mubah Da wanda ma suka ce mustahabbi ne, ba za su saɓawa wanda yake jin tsoron yin zina matuƙar bai yi aure ba, yana da ikon yi, wajibi ne akan shi ya yi aure. Aure dai sunna ce na manzo sallallahu alaihi wasallam mai ƙarfi, kamar yadda ya zo a hadisi, wa man ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya ƙi bin sunnata baya tare da ni, tare da iko akan haka da kuma iya ɗaukan nauyin auren. To Allah madaukakin sarki ya ce wa ankihul ayama minkum, sai ya ce wa salihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuma nagartattu daga cikin bayinku maza da bayinku mata. Don haka ashe wannan ma yake nuna idan har akwai salah, akwai nagarta wajen bayin, to ubangida shi ma zai aurar da su. Gashi a nan sai aka sharɗanta salaha akan bayi, amma akan wa ankihul ayama ahrar, ƴaƴa waɗanda ba bayi ba, ba a sharɗanta ba. Sai malamai suka ce domin akan ƴaƴa ya fi cancanta su zamanto salihai, wanda da yawa daga cikin ƴaƴa haifaffu salihan bayi ne, amma da yawa daga cikin bayi ana samun waɗanda ba salihai ba. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya sharɗanta wannan salahanci ɗin. Shi yasa malamai zahabal jumhur suka tafi cewa akan cewa mutum idan yana da bayi to mustahabi ne ya aurar da su. Wasu suka ce wajibi ne, wasu suka ce mustahabi ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ce mana in yakunu fuqara, in suka kasance talakawa, yughnihimullahu min fadli, Allah madaukakin sarki zai wadatar da su daga falalarsa. Ai a nan Allah yana cewa kada ku ƙi aurar da ‘ya'ya daga cikinku saboda sababin talaucin namiji ko talaucin mace. Idan sun kasance talakawa, to Allah madaukakin sarki zai azurta su, zai musu falala bayan sun yi aure. Shi yasa Imam Zuzaz a nan yake cewa Allah ya zaburar da ayi aure, kuma ya san cewa aure sababi ne na goge da yanke talauci. To amma mu sani wannan baya nuna cewa kowane talaka in yayi aure sai yayi kuɗi. A'a, wannan ana sai ya fita daga talauci. Sai malamai suka ce a wannan ana ƙayyade shi ne wannan da mashi'a, idan Allah madaukakin sarki ya ga dama. Domin ai zaka ga da yawa fakirai dindi kuma masu aure ba su wadata ba, kuma sun yi auren kuma suna cikin talauci. Da haka kenan yake nuna wannan ba kowa ba. Sannan kuma wasu suka ce ma'ana yugunihi biginan nafs, wasu ma da suka ce Allah zai wadatar da shi in kayi aure, wato zai wadatar da kai da wadatar zuciya. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ma'ana in yakunu fuqara ilan nikah, in dai suka kasance fakirai ne masu kwaɗayin aure ne, yughnihimullahu min fadlihi bil halali, Allah zai wadatar da su daga halal, liyata'affafu an zina, domin su kame su bar zina. Amma wajhul awwal aula, na cewa zai talau Allah madaukakin sarki zai wadatar da su, wannan yafi. Idan aka ce wadata ba wai zai ma arziki ba, a'a, in dai har kana da abin da zaka yi aure din, kuɗin sadaki da kuɗin abin da zaka iya zaunar da matar a gida, to da izinin Allah, Allah madaukakin sarki ba zai hana ka ba ɗan abin da za ku ci in dai ka fita ka nema. Sai dai in ka zama lusari a gida ka zauna. Kuma ga hanyoyin nan kala, in kana da lafiyar ka, ko dako ko leburanci ko menene, duk abin da zaka nema to Allah dai zai baka abin da zaka kai bakinka. Shine Allah madaukakin sarki zai wadatar da su. Domin a wani waje Allah ya ce wa in khiftum ailatan, idan kuna jin tsoron talauci, fa sawfa yughnikum Allahu min fadlihi, sai ya ce in sha. To Allah madaukakin sarki zai wadatar da ku daga falalarsa In ya ga dama. To ashe wannan yake nuna cewa in Allah madaukakin sarki ya ga dama, sai ya yaye ma talaucin da kake ciki, ya baka wadata idan ka yi aure. In ko bai ga dama ba, sai barka a matsayin jarraba, ga auren kuma ga talauci, a yi ta fama. Amma dai ga zahiri Allah madaukakin sarki yana taimakon wanda yake da aure, sai dai in ya zama lusari, kasalalle, mai mataccen zuciya wanda ba zai tashi ya nema ba, wannan sai ya ta shan wahalar duniya. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa salasatun haqqun ala Allah aunuhum. Mutane uku sun cancanta Allah madaukakin sarki ya taimake su. Annakihu yuridul afaf, wanda ya aure da nufin kamewa. Wal mukatabu yuridul ada, da wanda aka yi rubutu da shi a matsayin bawa, yayi alƙawari zuwa waje kaza zai bayar da kuɗin da zai fanshi kansa, kuma yana da niyyar biya. Wal ghazi fi sabilillah, da wanda ya fita yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Ka kenan wanda yake nuna idan mutum yana da iko, Allah zai taimake shi. Sannan ya zo manzo sallallahu alaihi wasallam ya aurar da mutumin da bai da komai. Matan nan da ta zo ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, ya nuna cewa baya da ra'ayin aurenta. Wani mutum ya tashi ya ce auren mun da ita ya Rasulullah, ya ce kana da wani abu ka kawo sadaki, ya ce bai da komai. Ko katim min hadid, ko da wannan irin zobe na bakin ƙarfe zaka kawo, ya ce bai da shi. Domin bai da komai, ya ce ban na malki komai ba a duniya sai wannan kwarjallan nawa, wannan zanan da na daura shi kadai na mallaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ya ce to sadakin ta koyar da ka koyar da ita alqur'ani. Ya auren mar da ita, qad zawwajtuka ala ma ma'aka min alqur'an. Na aura ma ita akan abin da kake tare da shi na alqur'ani, ka je ka koyar da ita suratul baqara, ka koyar da ita surorin alqur'ani. To kaga wannan ai bai da komai. Amma kuma Allah madaukakin sarki manzo Allah ya ce yayi aure, kuma Allah zai taimaka mishi akan yayi aure din. Ashe in dai kana da abin da zaka yi aure, kai auren, to Allah madaukakin sarki zai taimaka ma. Sai dai in ka zama lusari. To sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba kuma da wanda bai da abin da zai yi auren shi kwata-kwata. Sai ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Lallai ya kame waɗanda ba su da abin da za su yi aure. Ma'ana ista'affa talabun an yakuna afifan, ya nemi karewa, ya nemi kare kansa, ai ya nemi kare kansa ga barin zina, ga duk wanda bai da kuɗin da zai yi aure, to sai ya nemi kare kansa ga barin yin zina ko barin aikata haramun. Bi ma'ana duk wanda bai da sababin aure shine dukiya. To kaga a nan annikahuna da aka ce aure a nan wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, nikah ɗin nan abin da ake nufi shine abin da za a auri mata da shi, minal mahari wan nafaqa, baka da sadaki, baka da zaka iya ciyar da ita ba, baka da sana'a ciyar da ita. To sai Allah ya kayyade wannan hanin har izuwa da gayarsa cewa hatta yughniyahumullahu min fadli, ai har sai Allah ya azurta su daga cikin arzikinsa, ya ba su dama da sababin yin auren. Wannan aya shi yasa malamai suka ce tana nuna taqyidi ne akan jumla ta farko. Wa hiya in yakunu fuqara yughnihimullahu bi mashi'atihi kama zakarna. In suka kasance talakawa na farko, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqara, sai zamanto in dai sun kasance talakawa, to da ganin daman Allah, Allah madaukakin sarki zai iya azurta su. Domin fa innahu law kana wa'dan hatman, da a ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadatar da su, wannan alƙawari ne yankakke, to da dole duk wanda ya aure sai Allah ya wadatar da shi, sai ya samu kuɗi ya wadatar da kansa. Da sai zamanto yin aure da samun wadata sun lazimci juna. In dai aka samu kana yin aure, shikenan ka fita daga ha maza ha mata, ka fita daga wayyo Allah da neman abinci da kyar, zaka wadatu. To kaga in ya zamanto haka kuma da kayi aure kayi kuɗi, to umarni da a kame kada a yi aure saboda talauci da Allah ya a nan gaba, kaga da to me fa'idarsa? Da ya ce wala yasta'fifu alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahumullahu min fadli, da ya ce wanda bai samu wadata bai kame, kaga da bai da fa'ida. Domin da kaya aure zaka samu wadata, shikenan sai a ce ka je kai, domin sai kasance daga yin aurensa da talaucinsa to kuma shikenan zai samu arziki. To shi ne malamai suka ce wannan umarnin bil isti'faf, mutum ya nemi kamewa, lil ajiz an tahsili mabadi'in nikah, ga wanda ya gaza samun abin da za a yi aure da shi daga farko. Yanzu baka da sadaki, baka da lefe, baka da kuɗin haya, ballantana ɗakin da za ka sa shi, za ka sa ta. Wannan kuma bai korewa cewa bayan kayi auren ba za ka samu wadata ba. Wataƙila bayan kayi aure ɗin, in dai ka samu abin da za ka yi sadaki ɗin, ka samu sababin aure ɗin kai, to sai Allah madaukakin sarki ya iya wadatar da kai. Da yawa daga cikin mutane ai sun yi aure kuma Allah madaukakin sarki ya buɗa musu. Wato wannan yake nuna mana idan har mutum yana da kuɗi a hannunsa na biyan sadaki, na kama haya, to ya kamata ya yi aure, kai ya nuna cewa to me gobe za ta haifar, jibi da gata, kuma yana da sana'a koya take, to sai ya aure. To Allah madaukakin sarki zai taimake shi. Wannan baya nuna suicide, a ce kuma in talaucin ya yawa ka ɗado ta biyu. A'a, sai wadata ta wadata, ka iya ɗaukar nauyin ta farkon har ka samu rara, sannan ake ta biyu. Amma ta farko ka riga ka samu kuɗin yin aure, ka samu kuɗin yin haya, sai ka yi, kuma sai ka dage ka yi ta bi, sai ka yi aure. Kuma wannan umarni ne ga duk wanda ya samu hali. Amma wani da yawa yanzu da yawa zaka ga mutane suna da iko, samari, mutum ya riƙe wayar 80,000, kullum yana sa data ta 1,000, 500, 200, kiran waya, yana ɗinkin sallah na dubunnai da takalmi da agogo da menene. Wai kuma aure, in ka magana aure sai ce ai talaka ne shi, ba zai aure ba, sai yayi gida, sai yayi kaza, sai yayi gida, yayi mota, ya samu wadata, ni dai ba zan yi aure ba, in sa ta a gidana. To in Allah ya sa haka mutu baka gidan naka, shikenan sai kai bi babu. Allah kai bai rubuta ma ba, ya rubuta ma kai ba za ka yi gida ba. Abinda ake nema dai, mutum yana da sana'a, ɗinki kake, daidaita sahu kake ja, shushayina kake yi, birkila ne kai, dako kake yi, aski kake yi, menene kake yi, za ka fita ka kawo sana'ar da za a ci, shikenan sai mutum ya yi tawakkali ya yi aure. To sai Allah madaukakin sarki kuma ya taimake shi. Amma dogon buri ba dole ba ne. Kun yi alkawari da Allah, wannan burin da kake na mota, na gida, na wani gidan ma bai san a unguwa haka sha'abi, local area. Gidan ma abin da yake so mai tsada, yana jiran gidan da zai sai fili miliyan 10, ko bai da 10,000 tashi. Kaga wannan ai mafarki ne, kullum yana tunani. In ka ce mar ya je wani unguyoyin masu sauƙi yayi, sai ce ina aini ina zan zauna a Kurna, ina zan zauna a Ɗan Dishi, ina zan zauna a ina, aini sai Nasarawa. To nawa ne suka je Nasarawa? Ko ni sai unguwa kaza, wata raƙiya, unguwa raƙiya wadda take mai ƙarfi, wadda take ta manya, Nan yake so. To kaga wannan matsala ce, ƙarya ce mutum kawai zai ɗora kansa. Ko budurwa ta tsaya kawai ga wanda mai rufin asiri ya zo, iyaye ku aurar da ita, kun tsaya sai mai kuɗi, sai mai mota, sai mai kaza. Kaga budurwa tana faɗa da kanta sai gida mai gate. Shi yasa yanzu dan masifa mutum ko kwata zai wai sai yayi gate, ƙaton gate. Kaga gate ɗin yafi ɗakin gidan girma. Saboda ita ƴan mata sun ce sai mai gate inda za a buɗe shu a shiga. Wannan ƙarya ce kawai Allah yake ɗora mutane suke ɗora ma kansu, su zo kuma su yi ta wahala a duniya, a zauna ba auren kuma ba a rabu da talaucin ba. Kaga mutum shi ɗaya cikinsa ya kasa ciyarwa, ga wani mai ‘ya'ya 20 yana kwanta lafiya, yana ciyar da su lafiya, ana ci ana sha ana ɗora sanwa. Shi kuwa shi kaɗai da cikinsa sahur ɗin nan ya fara tunaninsa ya zai ci. Kullum sai tarin komatsai a shagonsa, ga kwanan kokon jiya, ga kofin da ya sha shayin jiya, ga ludayin da ya, ga cokalin da ya motsa furar da ya sha ko kokon da ya sha bai iya wanke shi, a nan yake ajiye shi. Haka ya kamata samari su dage su yi aure, su nemi kuma sana'a. Shikenan, ba sai ka ciyar da ita kwai ba, sai ka ciyar da ita dankali, sai ka ciyar da ita mene shinkafa, carrot light ko basmati, duk ba haka ba. Kawai ka samo dai abin da za a ci. Masara Allah ya sauwaƙe ma, dawa Allah ya sauwaƙe ma, shinkafa yar Hausa Allah ya sauwaƙe ma, makaroni, komai inda kuɗi a ci mai daɗi, in ba kuɗi a ci daidai wa daida. To sai Allah ya ce wallazina yabtaguna alkitaba, wayanda suke neman littafi, wato suke neman a yi rubutu bayi a kansu, mimma malakat aymanukum, daga cikin wayanda kuka mallaka, hannun daman ku ta mallaka, fakatibuhum, to ku rubuta ku ‘yantar da su, in alimtum fihim khaira, in har kun san akwai alkhairi a cikinsu. Wannan umarni ne kuma ga shugabanni wanda suke da bayi lokacin da ake da bayi. Saboda Ubangiji madaukakin sarki daga cikin abubuwansa ya kawo hanyoyi da dama yanda za a daina bauta. Naka duk wani abu yanzu da ya zo yana cewa ai bature ne ya hana bauta, ƙarya ne. Ai tun lokacin da ake bauta, Allah duk wasu hanyoyin da za a rubi a rage bayi, sanda a lokacin ai da musulunci ya zo bayi dukiyar mutane ce. In ka zo ka ce musu gabaki ɗaya ta ‘yanta su kawai haka nan, wani shine ra'asu malin, a nan jarinsa, a nan kasuwanci, kamar awakai ne nashi. To dole Allah sai biyo hanyoyi daban-daban. Wannan hanyoyin da aka yi ta bi ana ta bi, daga nan har aka rasa bayi. In za ka yi azumi ba ka da kafara, ba ka da kaza, ko ka kashe mutum ‘yanta bawa. In bawa ya nemi ka ‘yanta shi, wajibi ne a kanka, in ya ce ka sa kuɗi ya rinka biya a hankali, ya rinka biya a hankali a ‘yanta shi. Ya sanya shi sadakar ‘yanta bawa babban sadaka ce ta wadda take da kusanci ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Wato duk hanyoyin da za a zaburar da su a ‘yanta bawa, sadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni bayi da shi. Domin me? Domin a ‘yanta bawa ɗin. To shi yasa a nan ya ce waɗanda suka nemi a rubuta musu, ai wa katibul ladina yabtaguna alkitaba, ku rubuta wanda suke neman a rubuta musu. Domin mukataba a nan katibu yukatib kitaban mukatabatan, alkitabu huna ismul ainin lil kitab. Wasu kace sunan littafin da za a rubuta ne wanda za a rubuta, tunda in za a yi alƙawari wane wane daga yau mun yi alƙawari da shi bawa na wane zai ba da 45,000 zuwa rana kaza na ‘yanta shi, zai rinka bayar da kuɗin a hankali. To shikenan, kaga sai zama ma'anar mukataba a shari'a shine mutum ya zauna shi da bawansa ko baiwarsa su yi rubutu, zai rinka bashi kuɗi a tsintsinke har ya cika kuɗinsa. In ya cika to ya zama ɗa. A zahirin fakatibuhun annal abda idza talaba alkitaba min sayyidihi wajaba alaihi an yukatibahu bi shartil madhkur ba'dahu. Kaga a nan sai Allah ya ce fakatibuhu. Ashe idan bawa, a zahirin ayat take nuna idan bawa ya nemi ubangidansa ya yanta shi, to wajibi ne ya yanta shi. Kuma haka wasu malamai suka ce, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito daga Ruh ibn Jurayj, qultu li'ata A wajibun alayya idza alimtu lahu malan an ukatibahu? Yace wajibi ne a kaina in ne bawa na yana da dukiya zai bani kuɗi ya nemi ya in tashin yan tashi? Yace ma arahu illa wajiban, ban ga bana ganin wani abu face wajibi ne ba. Haka Amru bin Dinar ya ce wa Ata, shi ma ya nuna mashi yin wannan wajibi ne, kuma wannan shine ra'ayin Umar dan Khattab. Cewa Musa bin Anas ya bashi labari Annas Sirin sa'ala Anas mukataba. Muhammad bin Sirin ya tambayi Anas dangane da bawa da ya nemi a yanta shi. Wa kana kathirul mal, kuma yana da dukiya, fa aba, ubangidansa ya ki, sai aka tafi wajen Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar ya ce ya yanta shi, da ya ki ya dake shi da sanda, ya karanta mushi fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Dan haka dandanan sai ya yanta shi. To ashe idan bawa yana da kuɗi to ya nemi a yanta shi, za a yanta shi, musamman in ya cika wannan sharaɗin. Dan Allah ya ce in alimtum fihim khaira, in kun san akwai alkhairi a cikinsu. To menene alkhairi in alimtum? Wasu malamai suka ce alkhairi a nan al'amana, wasu kuma suka ce gaskiya, wasu suka ce dukiya, wasu kuma suka ce idan yana da hanyar neman kuɗi to ku yi rubutu da shi a rubuta. Da yawa malamai sun ce wannan abin da ake nufi shine in har suna da imani, suna da gaskiya, mutanen kirki ne, za su iya cika amana, to ku rubuta musu. Wato abin da ake nufi kamar yadda Ibrahimun Nakhai ya ce addini wal amana, khairan ɗin nan shine addini da amana. To malamai sun yi magana da yawa akan wannan. Har Abu Umar bin Abdul Barr ya ce duk wanda ya ce alkhairi dukiya ne, to in alimtum fihim mala, ai zai yi inkari, domin a larabci sai dai a ce alimtum fihi alkhairi was sala wal amana, ba a cewa alimtum fihi mal. A larabci ba a faɗa haka, tunda Allah ya ce in alimtum fihim khaira, wannan abin da ake nufi nagarta da amana kenan. In an samu nagarta da amana to shikenan sai ku aurar da su, sai ku yadda ku yi rubutu ku yanta su. Sai Allah ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar da ya baku, Ubangiji madaukakin sarki ya baku. To wannan umarni ne ga wa? Wasu malamai suka ce wannan umarni ne ga shugabannin bayi, masu bayin. In ka yanta, zaka yanta bawa, ka bashi zai ba da dubu kaza, to kana kuma da dukiya, kai ka iya yafe ma wani abu daga ciki. An yi zai ba da 10,000 ko 100,000 matsalan, ka ce mishi to na ɗauki 1/3 kuɗin na yafe ma, ko na ɗauki kaza. Wasu suka ce a'a, umarni ne ga al'umma gabaki ɗaya, ko masu kuɗi dukkanmu yanzu in muka ga akwai bawa yana neman ya yanta kansa, fansan kansa, sai mu biya kuɗin. Wasu kuma suka ce a'a, umarni ne kuma ga shugabanni su ɗauka a kuɗin zakka, dan a nisabin cikin kuɗin zakka, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum, sai ce wa fir riqabi, akwai bayi a ciki, shine wa fir riqabi, su ma ana ba su kuɗin zakka, to sai a ɗauki kuɗin zakka a bayar sai a yanta shi. To sai Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal biga'i. Al fatayat, ɗan matan kuɗin nan, al'ima, bayin ku ake nufi. Ko da kuwa fatan da fata ana sakin su zuwa ƴaƴa da yawa daga cikin Alƙur'ani, in an kace fata ko fatatun ko fatan, ana nufin ƴaƴa ba bayi ba. Amma a nan da Allah ya ce kada ku takura ‘'yan matanku, matasanku mata, alal biga'i, zuwa karuwanci, domin albiga shine azzina, zuwa zina. Shi yasa baghatil mar'a tabghi bagha'an idza zanat, in tayi zina ana cewa. Kuma wannan ana keɓewa ga mata kawai, ba a cewa namiji in yayi zina ba a ce mishi bagi, sai dai mata ake cewa. Allah madaukakin sarki ya ce in ararna tahassunan, in sun yi nufin kamewa. Domin wannan ai in aka ce tilas Tilasta abu ba zai taɓa kasancewa ba sai in mutum ya yi nufin kamewa. Amma wadda daman bata kame ba aka tilasta ta, wasu malamai suka ce aka ce ta yi wannan ba tilasta ta aka ce ba. Daman aka ce kamar wannan ya zo majarabul galib, yawanci wanda ake tilastawa abu to ba sa so ne ake tilasta musu. To don haka wannan sharaɗin ba wai cewa kamar kan mu ɗauka sharaɗi ne cewa in dai kuma ba ta son kamewa to ka tilasta ta ka tura ta ta yi zina ya halatta. A'a, ba haka ake nufi da wannan sharaɗin ba. Ana kawo cewa timunin tilastawa, saboda tilastawa yana ƙudindine da nufin ita matar kamewa ka tilasta ta. Amma wasu suka ce domin almuradu bit tahassun huna at-ta'affuf wat tazawwuj, suna son kamewa, suna son yin aure. Wasu kuma suka ce a'a, wannan in arada tahassuna ma zai koma wa ankihul ayama, ba wala tukrihu fatayatukum alal biga'i, wanda ba'id ne wannan. Wato fil kalami taqdimin wa ta'khir, ay ankihul ayama wasalihin min ibadikum wa ima'ikum in arada tahassunan, in suna nufin kamewa to ku aurar da su. Wasu kuma suka ce kai wannan umarnin dai, wannan sharaɗin, saboda da haka a lokacin jahiliya suka kasance, mutum sai ya tilasta kuyanginsa su je su yi zina ko da suna son kamewa, sai su je su yi zina, kamar yadda ya zo a ruwayoyi da yawa cewa ɗaya daga cikin ruwayoyin da ya zo wanda suka faɗi sababin saukar wannan ayar, cewa da yawa daga cikin masu tafsiri da salaf da khalaf sun faɗi cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul yana da bayi mata, ya kasance yana tilasta su su je su yi zina domin su kawo mar kuɗi, kuma yana so su yi ciki su haifa ya gama ga 'ya'ya da yawa a wajen shi domin ya ci gaba da mulki da komai da komai, kamar yadda aka ruwaito athar da yawa da suka tabbata a cikin wayansu ma dalilan sun ambaci sunan wannan kuyangun na Abdullahi bin Ubay bin Salul wanda yake tilasta su su je su yi zina, idan suka yi zina sai su kawo maka kuɗi. To sai Allah madaukakin sarki ya saukar da cewa wala tukrihu fatayatukum alal bigai, kada ku tilasta matanku, ƴan matanku ko matasan kuyanginku akan cewa su je su yi zina su kawo muku. Sai ya ce litabtagu ardal hayatid dunya, domin ku samu wani abu na duniya, ku yi amfani da lalatar da za su je su yi, ku kuma ku samu kuɗi. Wannan ma kharij makhrijul ghalib ne. Ma'ana shine anna hadha al-ard huwa alladhi kana yahmiluhum ala ikrahi al-ima ala al-biga fil ghalib, cewa yawanci abin da yake sa su su takura kuyanginsu su je su yi zina don su samu wannan kuɗin. Domin ba mutum ya takura baiwarsa ta je ta yi zina, ba in babu kuɗi to ba wani fa'ida, hankali ba zai ɗauka ba. Da haka dalilin neman kuɗi ne shi yasa yake tilasta shi. Wasu kuma suka ce a'a, ko da kuwa baya nufin neman kuɗi, ai tilasta su ɗin haramun ne. Kuma tilasta zai iya ta kowane hanya zai iya ɗauka. Don haka ka takurawa ma ‘ya'yanka, ka hana su da matanka, ka hana su komai, wannan buɗe ƙofa ne na su je su aikata alfasha. Inda wataƙila wasu yanzu ƙiri-ƙiri ma suna yi, kaga iyaye mata ko da ba ita ta tura yarinyar ba, amma kuɗin da yarinyar take, buƙatun da yarinyar take, ya kamata da iyayenta maza da mata su yi kwashin maka a kanta, amma ba su yi ba kuma sun ƙyale ta. Ka ganta da wayar 70,000, 50,000, 100,000, 750,000, miliyan 1 da wani abu, kaga yarinya ta riƙe waya, amma babata da babanta ba su tambaye ta ina ta samu. Kullum tana kan network, Data 1000, 2000 tana sawa, ba sa tambayar ta. Tana duk ankon ƙawarta a duniya in an yi sai ta yi, ba sa tambayar ta ina take samun kuɗin anko. Duk yanzu haka tana da kayan sallah wajen kala 10, kala kala, kala biyar, kala shida, kala bakwai, da set ɗin takalma da jikkuna da jaka set iri ɗaya, da agogunan da za a sa da menene menene, kaya masu tsada. Kaga wannan iyaye sun ƙyale ta ta aikata abin da take so ne. Ya kamata a ga a dinka samo meye masdar ɗinta, meye maɓuɓɓugar samun kuɗinta da ta yi waɗannan ababe. Wata ba ta cin abincin gidan kwata-kwata. A yi tuwo a gida, a yi tafashi kaɗa, a yi garau-garau da manja da yaji, a yi kaza, a yi kaza. Ita ta sayo indomi ɗinta, ta sayo makaroni ɗinta, ta sayo gesharta, ta sayo kifinta, ta yi girkinta, har da kaji, har da menene, ta zuba, ta kwashi girkinta da lemo Five Alive mai shanyi, ta sha, ta ƴan wa uwar, uban ma in ya zo ya motsa baki ta zuba mishi, shi ma ya kwashi girki. Amma duk ba sa tambayar ta daga ina wake ya kike samun wannan kuɗin. In ma aka zo aka ce a'a, ya kamata a tambayi wannan yarinyar kuɗin nan da take kashewa waya yake bata, kuma dan me yake bata, me bata kuɗin nan ya fito gobe da Allah ya aure. Dai expensive din yayi yawa, ya kamata a kai ta ɗakin sa ya ci gaba da yi. Kuma kusan kashi 90 cikin 100 na samarin da za su yi wannan ba sa yin haka siddan sai da muƙabil, sai su ma sun san me suke samu. Amma duk wannan iyaye su kau da kai, su ƙyale ta. Ta yi shigar da take so, ta sa kayan da take so, ta ci abin da take so, ta riƙe wayar da take so, ta rinka kyauta. In ya so ma ƙannanta da yayyanta duk su rinka mata fadanci a gida, saboda ita ce mai abin hannu, mai dukiya ce a hannu. To kaga wannan duk bai dace ba. Ya kamata a ce iyaye su saka ido ƙwarai da gaske akan matansu, akan ƴaƴansu. Haka matan aure, matanka ka batta ba abincin safe, ba abincin rana, ba sabulun wanka, ba sabulun wanki. A shekara ma da sallah baka iya mata sutura biyu, sutura ma ka shekara 3 baka ɗinka mata atamfa ba. To ya za ta rayu? Da yawa fa matan aure sun shiga cikin zina, sun shiga cikin neman maza, saboda mazansu sun kasa ɗauke musu hatta abincin da za su ci. Ka ƙyale ta. Mace ba za ta zauna ba ba abinci, ba sabulun wanka, ba sabulun wanki, ba sutura. Tana ganin ƙawayenta da ƴan uwanta, ga gasa a cikin mata ta bala'i. Kai yanzu zaka ga ƙananka ya ɗinka abu, ba ruwanka da shi. Amma mace ta ga ƙanwarta ta ɗinka atamfa ba ta ɗinka ba, wallahi sai ta kasa bacci, sai ta ji kamar ta mutu. Kai ko ba ruwanka. Yanzu kai a matsayin daga namiji, sai wanka ko ƙananka ko menene a gida ya sa gezina, ka sa yadinka ku fita idi, baka damu ba. Ka sa yajinka ku fita idi, baka damu ba kwata-kwata, ba ruwanka. Amma menene? Amma mu ban mai iyawa. Namiji ba ruwansa, ƙyale su dan Allah. Mu namiji ba ruwan shi. Amma mata su suna da tsananin bala'i akan wannan abu. Ta ga ƙanwarta ta ci abinci bata ci ba, ta sa yadi bata ga ba. Ko fa matan aure ce, ta ga waccan ƙanwarta a wani gida tana aure, an zo gidansu suna, an zo gidansu biki, ta zo da sabo atamfa, ita bata zo ba. Wannan da yawa yana jin mata suna aikata alfasha. Kawai sai ka je wata mace sai ta zo ta same ta, aike kika zauna kullun ga kina, ai zan haɗa ki da wani, ni ma bakin ganni ba, wa zai zauna cikin maza? In kika kula da mijinki ke kaɗai, ai ba abin da zaki yi a duniya. Ko wani dan wani ɗan ƙaramin anko da ɗan buƙatunki na 5,000, 10,000, dubu nawa duk zai miki. Shikenan daga nan da an buɗe mata hanya, an ba ta lasisi, kai kana zaune kawai namijin hoti ho. Har ma ta yi girki ka kwasa, kuma ta binne ka, Waye baki wannan atamfa? Waye baki wannan? Wallahi wan babana ne ya aiko min. Kai kuma da yake dan cin ɓaci ne, sha sha sha, ka yarda. Ai alal akalli in ka ga ta kawo atamfa wanta ya bata, ta kawo kaya wane ya bata, to ka sa ka je ka ce ta faɗa ma wanan nan, ka je ka ma godiya dan yana taimakon ku. Ma ni shi ba ruwansa, kawai ya bi girki, shi ma a zuba mar. Duk wannan su ne babban matsalolin yanzu da muke fama da su. Iyaye sun ki ɗaukar nauyin 'ya'yansu mata. Mace kuma budurwa nauyinta ba daidai yake da saurayi ba. Dole in Allah ya baka 'ya budurwa sai ka ɗauki nauyin kayan kwalliyarta, kayan shafarta, andawaya ɗinta, turare da za ta sa, mai da za ta sa, wani anko mai muhimmanci na dangi ko na wata ƙawarta ƙud da ƙud, sai ka yi matse kanka ka yi mata don kan wani ya mata. Amma malam ka ga mutum pat mace budurwa tana al'ada 300 da za ta je kanti ko 500 ta so audigar da za ta tare jininta, bata da kuɗin, tana neman samari su bata. Wallahi al'ada ta zo da Allah ba ni kuɗi zan sai fat. Uba bai taɓa saiwa yarsa, ya san ta kai balaga, amma bai taɓa tunanin ya take samu tana biya fat kuɗin wannan audigar da take saya ba. Shi idan mutum Allah ya bashi mata, ya kamata ya ɗauki nauyinsu na musamman, ka sa ido a kansu. Ai shi yasa kaga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya bashi mata uku, ƴan mata uku, ya tarbiyyantar da su har ya aurar da su, ba su yi alfasha ba, sakamakon sa aljanna. Wata mace ta ce har mai biyu, ya ce har mai biyu. Saboda ai concentration akan ƴaƴa mata da kula da su na musamman ne, haka ya kamata a rinka yi. Kulawa da su ya kamata a ce ana kula da su kulawa ta musamman, domin a kare su da dukkan maɓarnata da alfasha. In kuma ka sake su a gari shikenan, akwai wanda za su musu, su haramta ma shiga aljanna ta hanyar su, sai dai ta wata hanyar, domin sun je sun yi alfasha suna ‘yan mata. Sannan kuma ka je Allah ya tambaye ka, domin kai ne mas'ul, kai ne abin tambaya a wajen Allah. Haka mata, ka bar ka kana auren mace amma ka barta. Ɗinki ma kaga sallah biyar, shekara 5, matarka ba za ta ɗaga atamfa ta ce wannan kai ka sai mun ba. Me amfanin ka? Wannan miji ne? Ba za ta ɗaga atamfa ta ce wannan mijina ne ya sai mun ba. To ya kake so ta yi ta yawo tsirara? Ya kamata masu mas'uliya akan su su ji tsoron Allah, su kula da mas'uliyarsu, su kula da ita iya kulawa. Domin me? Domin da haka za su tsira wajen Allah. Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'i, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai an tambaye ku. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah madaukakin sarki ka taimake mu. Allah ka ba mu ikon sauke duk nauyin da ka dora mana. Ubangiji madaukakin sarki ka taimake mu da taimakonka. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasar mu. Allah madaukakin sarki ka ba mu arziki mai albarka. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka gafarta iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da malamanmu. Allah ka haskaka kabarinsu. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai neman taimako.